Mai martaba sarkin, wanda ya koka kan yadda da yawa daga cikin mutane ba sa son a tattauna kan matsalolin da ke addabar ƙasar nan, ya jaddada buƙatar da ake yi wajen samun maslaha tsakanin shugabanni da nufin samun mafita. Malam Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewa da yawa daga cikin matasa da suka kammala karatun sakandare a ƙasar nan ba sa iya yin rubutu da karatu, inda ya bayyana wannan yanayi a matsayin abin takaici, tare da yin kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su ruɓanya ƙoƙarinsu da nufin dawo da martabar fannin ilimi don ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Almajircin nan da baran nan ba addini ba ne. Amma almajiran nan kafin su zo kan titi, wani ne ya auri mahaifiyarsu, ya haife su, ya san ba zai iya kula da su ba. Ba su suke kansu ba, ba su ne masu laifi ba. Kuma idan an ji abubuwan da ake yi wa almajirai, ba za mu iya faɗa ba.
Sarkin, wanda ya jawabi mai tsawo dangane da batutuwan da suka shafi harkokin ma'aurata, ya bayyana takaicinsa dangane da yadda da yawa daga cikin magidanta ke musgunawa matansu, yanayin da ya bayyana a matsayin babban musabbabin abin da ke haifar musu da ciwon tunani da rashin samun nutsuwa, wanda a ƙarshe ke jefa su cikin harkokin shan miyagun ƙwayoyi. Malam Muhammad Sanusi na biyu, wanda ya bayar da misali kan tsare-tsare da wasu daga cikin ƙasashen duniya suka yi amfani da su wajen farfaɗo da harkokin tattalin arzikinsu, ya yi kira ga shugabanni da ke ƙasar nan da su yi koyi da su domin amfanin 'yan Najeriya baki ɗaya. Tun da farko, shugabar ƙungiyar ta wayar da kai don samar da ci gaban jihar nan, wato Kano Lead, Hajiya Aisha Ɗanƙani, ta bayyana cewa taron mai taken "Da ruwanmu a samar da ci gabanmu" sun shirya shi ne domin wayar da kawunan mutanen jihar Kano kan yadda za su shiga a dama da su wajen samar da ci gaban zamantakewar su. Hajiya Aisha Ɗanƙani ta ƙara da cewa taron na ƙoƙarin tattaunawa kan dukkanin batutuwan da suka shafi ci gaban jihar Kano, tare da tattaunawa da dukkanin masu ruwa da tsaki da nufin warware su kamar yadda suka bijiro.
A wannan shirin, kamar yadda ragowar kamar a ce ƙungiyoyi suka yi a da, ba wai ba a taɓa yin yunƙuri akan abubuwan da suka shafi Kano ba ne. Wato abubuwan Kano ne muka farga cewa ya taɓarɓare beyond mutum ɗaya ko biyu ko uku, ko a ce gwamnati ko kuma wani ɓangare da za a ɗauke shi a ce shi aka yi. Saboda haka wannan taron sai izo wato mu ɗau hoton Kano, mai x-ray Kano, mu rungumi Kano take tamu don kallon mafita ga abubuwan da suke faruwa da mu.
Dangane da nasarorin da ƙungiyar ta samu ya zuwa yanzu kuwa, shugabar ta ce sun yi ƙoƙari wajen magance ƙarancin matasa da aka ɗauka cikin shirin samawa da matasa ayyukan yi na N-Power na gwamnatin tarayya da sauran wasu lamurra da suka shafi ci gaban matasa da jihar Kano baki ɗaya. Daga cikin waɗanda suka yi jawabi a yayin taron sun haɗa da Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu da Alhaji Auwalu Ili Dambazau da dai sauransu. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.